Kun kasa tabbatar da zagin da Malam Lawan yi, kun kasa fito da inda ya zagin, amma kuna ta kawo, kuna ta kwatin ɗin maganganu kan hukuncin wanda ici mutuncin manzo Allah ko ya rage wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kima ko ya tauye darajarsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tabbatar da
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin haqqa qadri wa miqdaril azim. A yan uwa, wannan takaitaccen jawabi ne akan jawabin da wannan mutumi yayi, wanda a ciki yake rashin kunya ga manyan malamanmu wanda suke majalisar shura, saboda sun tsaya kai da fata akan sai an hukunta wanda ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna ganin dole ne a kuɓutar da shi, a ƙyale shi saboda ɗan ƙungiyarsu ne. Wanda za ku ji a wannan bidiyon yana nuna cewa an kasa tabbatar da cewa ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ta faɗa da hayaniya, wanda daman ba abin mamaki ba ne dan ya yi haka, duba da irin ƙoƙarin da ya yi na ya ga sun kuɓutar da shi ɗin, musamman shi. Na san cewa da yawan basin da aka zo aka yi a gun, da yawan diramar da aka zo aka yi da sunan karatu a gun nan, da sunan ya biya karatu, shine wanda ya tsara ta, shine wanda ya bi dare ya yi mai bahasin, shi yasa shine yake rubuta mai abin da zai biya, shine yake alama iya inda zai biya, shine yake miƙa mai takarda kamar sata amsa fa. Wanda in a jami'a ne ke wannan agun jarrabawa automatic kai da wanda ya yi ma hakan duk korati. Mutane suna ganin yadda kake sunna mai takarda a gaban kyamara, mutane suna gani. To wannan ƙoƙarin da kai kana ganin mutane sun gane da yamar da kuka haɗa ta sauka daga maudu'i da kuka yi, mutane sun gane, dole hankalinka ya tashi. Kuma malaman mu sun tsaya kai da fata akan su ganar da mutane cewa sai an hukunta wannan mutumin. Ba wani amsa da Triumph ya bayar wadda aka tambaye shi. Gaba ɗaya sauka daga maudu'in da ake tattaunawa ne ya koma wani, wanda ana tattaunawa akan usulubin da ya yi magana ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi magana ingancin hadisi, wanda wannan kwata-kwata ba shine mahallin tattaunawa ba. In magana ce akan cewa hadisi bai inganta ba ko ya inganta, magana ce wadda kowa zai iya ɗaukan ta yi magana a kanta, kuma ba yanzu aka fara ba. Amma duk wanda ya yi magana irin wannan ba a ce ya yi ɓatanci ba, sai kai, saboda usulubin da kai ba daidai ba ne ba. Ka gama magana akan ingancin ka, sai da ka gama malamin mu barista ya ce ba shi ba ne abin da ake tattaunawa akai. Abin da ake tattaunawa akai shine usulubin da kai magana a kansa. Ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sako wal iyazu billah, wal iyazu billah, ka sako ƴaƴan wanda ya faɗa da kuma ƴaƴan wanda ya faɗa, tumaki da arna, wal iyazu billah. Wannan shine wane ne magabacinka a wannan? Abin dariya da mamaki, sai ya kawo Ibn al-Qayyim a matsayin shine magabacinsa, amma sai ya kasa buɗe littafin Ibn al-Qayyim ya karanta, kamar yadda yanzu za ku gani a wannan bidiyon.
Hadisan da Allah ko ni ne ban ji ba. Cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa Annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin.
Nan bayan ya gama yawace yawacensa ne barista yake so ya da shi kan topic, shine sai ya ce wanda yake magabacinsa a wannan uslubin shine Ibn al-Qayyim, amma bai iya buɗe littafin ya karanta ba, wanda a gaba barista ya ƙara dawo mai da magana akan ya buɗe littafin, ya ce bai zo da shi ba, wanda wannan yake nuna cewa kwata-kwata bai ma san me yake yi ba. Abin da ake tuhumar ka da shi, hujjar ka guda ɗaya da kake da ita a ce baka zo da littafin ba, sai wasu gurare wanda ba su ne ake da buƙatar ka karanta ba ka ɗauko su kana karantawa. To shi mu 'yan ɗariƙa ne, mu wanda muka kai ƙararsa, ba yadda za a yi kana rigima da 'yan ɗariƙa akan wani abu da ake ganin ɓatanci ne ko taɓa janaban Annabi ne, sai ka kafa musu hujja da Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ɗin nan fa almajin Ibn Taymiyyah ne. Mu kuma muna ganin cewa duk abin da kuka koya, duk abin da kuke yi, kun koya ne daga gun Ibn Taymiyyah ɗin nan. To ta yaya zaka kafa mana hujja da almajirinsa ko mu karɓa? Ai da mai gidan nasa da shi da ku duk kallo ɗaya muke yi muku, shine kuna taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ba hujja ba ne ba a gunmu, ba hujja ba ne ba a gunmu. Kuma yayi magana ne akan gama garin mutane.
Cewa ana samu a gun gama garin mutane, amma shi ma bai kawo 'ya'yan arna ba, sannan bai kawo 'ya'yan tumaki ba, wanda shine abin da ake tambayar ka. Kuma idan ya zamo in an sami abin da ake kira da mu'ujiza a gun gama garin mutane, in an samu wata mu'ujiza ta wani annabi a gun gama garin mutane, wannan mu'ujizar za a kore ta ta zama ba mu'ujiza ba, to za a kore mu'ujizar da Alƙur'ani ya zo da ita ta Annabi Isa, wanda mu'ujiza ce wanda ita ce ta kuɓutar da mahaifiyarsa, ita ce mu'ujizar da ya fara da ita bayan haihuwarsa, ita ce mu'ujizar magana a kan shimfiɗar jego: inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To wannan mu'ujizar a hadisi ingantacce wanda Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, malaman hadisi da yawa sun rawaito shi, wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi a Riyadus Salihin, shine hadisin waɗanda suka yi magana akan shimfiɗar jego. A ciki akwai wanda ma ba ɗan aure ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya yi magana don kuɓutar da aka yi mai sharrin shi ne mahaifinsa, ya ce ba shi ne mahaifinsa ba, makiyayi ne mahaifinsa. Hadisi ne ingantacce, duk ɗaliban ilimi sun san shi. Yanzu tun da wannan shi ma ya magana a shimfiɗar jego, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba mu labarin ya yi magana, balle ma ka ce ba haka ba ne ba ko falsafa ne, Annabi ne ya faɗa. Sai ka ce waccan mu'jizar ta Annabi Isa ta tashi daga mu'jiza kenan. Sannan mu'jizar Annabi Sulaiman shine tafiya akan iska. To yanzu muna tafiya a jirgin sama, wanda ita ma tafiya ce akan iska, kuma wanda suka hayya mana abin da muke tafiyar da shi akan iska ba ma musulmai ba ne ba. Yanzu sai a ce wannan mu'jizar ta Annabi Sulaiman ta tashi daga mu'jiza? Saboda haka wannan abin da shi ma ya faɗa kwata-kwata ba abin izina ba ne ba, ya saba da waƙi'i, ya saba da hadisi ingantacce. Saboda haka ba abin karɓa ba ne ba. Kuma mu a matsayinmu na 'yan ɗariƙa ma daman ba za mu karɓi abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa ba a matsayin hujja, ba za mu karɓa ba. Saboda haka baka iya kuɓutar da kanka akan maganar 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ba kwata-kwata kwata-kwata. Shi yana magana ne akan gama garin mutane, kuma ita ma ta ci karo da hadisai. Kai kuma gana magana ne akan 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, bai iya kawowa ba. Saboda haka wannan zagi ne da cin mutunci, bai da magabaci a shi. Sannan Ibn al-Qayyim ɗin nan shi ne yake tabbatar da cewa mutumin nan ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a abin da ya shafi kwarkwata, domin Ibn al-Qayyim ya tabbatar da abin da yake sa a sami kwarkwata a jikin mutum abubuwa ne guda biyu, wanda shi Turayim ya raba kwarkwatan nan ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da agun muƙabala ya ce bai raba ba, amma dukkan mutane sun ga bidiyon nan. Sannan an ƙara kunna shi, ina ji a zaman nan da aka yi na shura, kowa ya ga bidiyon nan. Sannan ni ma ba ni son a ƙara maimaita ya 'yan uwa bidiyon da zai ƙona musu rai, shi yasa ba zan sa ba. Saboda haka ya raba wannan abin, wanda abin da wannan malamin nasa Ibnul Qayyim ya faɗa akan kwarkwata shine tana samuwa ne ta abubuwa guda biyu, wanda dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta daga wannan abubuwan, kuma raba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam raba wato tanƙisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, rage darajar Annabi ne, taɓa janaban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya ce abin da yake kawo kwarkwata shine abu wanda yake cikin jiki ko abu wanda yake wajen jiki, abu wanda yake cikin jiki ko abu wanda yake wajen jiki. Abu wanda yake cikin ko wanda yake wajen jiki shine ya ce alwasahu waddanasu almutarakimu fil jasadi, wato dauɗa da ƙura wanda take taruwa a jiki, wadda wannan abubuwan ƙazanta ne suke kawo mutum a ga dauɗa a jikinsa, ƙazanta ne take kawo a ga ƙura a jikin mutum. To taruwar waɗannan abubuwan su ne suke kawo kwarkwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine misali na tsafta. Ta ya za a zo a raba mai abin da waɗannan abubuwan su suke kawo shi? In ji Ibn al-Qayyim ne yake faɗa cewa su suke kawowa. Sannan abu na biyu ko abu wanda yake da alaƙa da cikin jiki shine a wasu cututtuka, wani mummunan abu da yake a cikin jiki, wato ɗabi'a take fito da shi tsakanin fata da nama.
Sai ya zamo ya an samu ruɗuba wadda take da mawiya ta fito da shi ta ɓuloli na jiki. Daga wannan ɓulolin da yake fitowa sai ya zamo an samu kwarkwata daga jiki, wasu abubuwa suke yaɗuwa marasa kyau sai su fito daga jikin, da fitowar danshin nan da yake fitowa sai ya zamo an samu kwarkwata. Ya ce khaltun rade والثاني من خلط رديء أفن تدفعه الطبيعة بين الجلد واللحم فيتعفن بالرطوبة الدموية في البشرة بعد خروجها من المسام فيكون منه القمل. Sai ya zamo daga wannan an samu kwarkwata, sai kwarkwata ta kasance daga wannan. Ya ce wa aksaru ma yakunu zalika ba'dal ilali, ya ce mafi yawa wannan yana faruwa ne bayan illoli. Annabi sallallahu alaihi wasallam makubuci ne daga kowace illa. Wal asqami, da rashin lafiyoyi, wa bi sababil ausahi, shi ma da sababin daudodi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta daga wannan. Idan har a can ya ba da hujjar Ibn al-Qayyim an karɓa, to ba abin da zai hana a nan ba a ba da, ba a karɓi ta Ibn al-Qayyim ɗin nan da ya faɗa ba. Duk da mu ba mu yadda da Ibn al-Qayyim ba kamar yadda na faɗa. Sannan Ibn al-Qayyim bai magana akan ƴaƴan arna ba da ƴaƴan tumaki. Saboda haka wannan magana ta Ibn al-Qayyim tana nuna cewa raba kwarkwata ga janabi mai tsarki tauye darajar annabi ne. To da suka yi gini akan wannan sai suka ce ga abin da malamai suka ce na cewa in mutum ya tauye darajar annabi sallallahu alaihi wasallam ga hukuncinsa, wanda wannan shine abin da malamai suka yi ijma'i akai. Imam Al-Qadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa, ijma'in malamai akan cewa ba wai sai kayi abin da ake kira da zagi na fili ga janabin annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kai zagi ba. Alqadi Iyad ya faɗa a cikin Ashifa, ya ce anna jami'a man sabban nabiyya, cewa dukkan wanda ya yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam aw abahu, ko ya aibata shi. Wannan abin da Lawan yayi, musamman wanda yake da alaka da kofata, a fahimtar Ibn al-Qayyim aibanta annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Aw alhaqa bihi naqsan, ko ya riskar da tawaya gare shi. Zargin ko ni ka zarge ni da rashin tsafta, ka riskar da tawaya gare ni. Saboda haka a gun malamai wannan zagi ne. Naqsan fi nafsihi aw nasabihi aw dini aw khaslatin min khisali, wata ɗabi'a daga ɗabi'unsa, yana daga ɗabi'un annabi tsafta. To ka wannan maganar da ya tana nuna kishiyar haka, to wannan shi ma zagi ne. Ya ce au shabbahu bi shay'in an tariqi sabbi lahu, ko ya kwatanta shi ga wani abu ta hanyar ɓatanci gare shi, kamar yadda can ya kwatanta wal iyazu billah wal iyazu billah da 'ya'yan arna da 'ya'yan tumaki wal iyazu billah, wanda wannan kowa yana ganin cewa ɓatanci ne. Sai ya ce fa huwa sabun lahu, bayan ya gama bayani sai ya ce duk wanda ya waɗannan abubuwan mai zagin annabi ne, mai taɓa janabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wal hukumu fihi hukumu sabi, hukuncinsa hukuncin wanda ya yi zagi. Ya ce wa haza kulluhu ijma'un min ulama'i, wannan abin da na faɗa ijma'i ne na malamai, wa immatil fatwa, da jagorori na fatawa. Ya ce tun daga lokacin sahabbai ridwanullahi alaihim har zuwa wannan lokacin akan wannan aiki. Saboda haka ba malamanmu ba ne suka ce Tirayim ya yi ɓatanci, magana Ibn al-Qayyim ce take tabbatar da haka. Sannan ba malamanmu ba ne suka ce wanda ya ɓatanci ga hukuncinsa, ijma'i ne na malamai. Saboda haka ba malamanmu za ka yi wa rashin kunya ba, ba malamanmu za ka yi wa rashin kunya ba. Abin da ya bayyana ga kowa shine mutumin nan bai iya kare kansa akan abin da ya shafi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ba. Sannan maganar da ya kawo ta ammatun nasi, ita ma wadda malamai suka faɗa daga ciki da Ibn al-Qayyim, ta ci karo da ayoyi da hadisai. Sannan maganar Ibn al-Qayyim tana nuna raba kwarkwata ga janabi mai tsarki tauye daraja annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutumin nan yayi ɓatanci, ko malamanmu ba haka suka ce shura ta yi mai hukunci ba, haka aka ce a kai shi kotu. Me kuke tsoro idan an kai shi kotu? Idan yana da gaskiya an kai shi kotu zai kuɓuta ai. Me kuke tsoro? Ko saboda in an je kotu ba wanda zai Ba shi sata amsa kamar yadda ka dinga bashi a zaman ku da shura. Saboda a can an je alƙali ba zai bari ka dinga zira mai takarda yana ba da amsa da ita ba. Shi yasa hankalinka ya tashi ka aje kotu. Mu ba mu yi wa kowa rashin kunya, amma babu wani wanda za mu bari da molanka ya zo ya taɓa martaban malamanmu. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.